الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan yammaci ne mai albarka, yammacin Lahadi 29 ga watan Al-Muharram na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 4 ga watan 8 2024 miladiya. Muna na masallacin Al'imamu Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala, nan ta tafozon ko Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin darasin na matuƙar muhimmanci, alfiqhul islami, kuma muna cikin sifatul wudu'in nabi, sifatu wudu'in nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin littafin Fahad Abdurrahman Ashuwaib. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa alkhairi. Za mu tashi asiwaku, yin iswaki. Ina ga wannan darasin ina kamar shine na nawa, ana iya tunawa? Mun mance adadin darasin ko na nawa ne wallahi. Ina kamar shine na 14 ko? Ina ga insha Allah wannan shine darasi na 14. Asiwaku, yin iswaki. To me iswaki? Aswaku ma yudlaku bihi al-famu min al-idani. Iswaki shine abin da ake ciccuɗa baki da shi daga itatuwa. Wasiwaku kal miswak. Idan an ce asiwaku haka daidai yake da a ce al miswak. Wal jam'u sukun ko suwakun, asalinsa kenan shine jam'insa. Wa asalin siwaki, asalin asiwak min shajar arak, asalinsa daga itacen arak ne, don haka ake kira akwai siwak na arak. Wa huwa shajarun ma'rufun yustaku bi furu'ihi. Itace ne wanda yake sananne wanda ake yin iswaki da rassansa da kuma ainihin saiwarsa. Qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce rahimahullah, huwa afdalu mastika bi far'ihi, shine mafificin abin da aka yi iswaki da reshensa, mina shajari, na itatuwa. Sannan shine atyabu ma ra'atul mashiyatu ra'ihata labani, kuma shine mafi ƙanshi ga abin da dabbobi suka ci ya sa masu ƙanshin nono. Ƙala Abu Ziyad ya ce minhu tuttakhadhu hadhihi masawik, daga gare shi ne ake riƙon wa'innan wato iswakai ɗin, min furu'i, daga rasansa, wal uruqi, da saiwarsa. Wa ajwaduhu anin nasi al uruq, amma wanda yake kyau a wajen mutane shine saiwarsa, don tana da taushi da laushi. Wa hiya takunu wasi'atan, tana zama da faɗi haka da yalwa, wato mahalula wahidat, mahalula ga ta da faɗi da ainihin kuma gishiri gishiri. Wahidatan arak, wahidatu arak, za ka ji idan aka ce al-arak wahidatuhu shine ake da arak.
Qala Ibnu Shumail: al-araku shajaratun tawilatun khadra. Ita arak wata itaciya ce doguwa mai tsanwa, na'imatun kuma mai laushi, kaman abin nan, kaman zogale. Kun ga itacen zogale taushi gare shi ai, kuma ganyensa abin gani. Kasiratul waraqi, tana da abin nan sassami da yawa, wal agasan da rassa, wato huwaratul udi, itacen ta za su tafshi. Tambutu bil gauri, tana fitowa a cikin tsakankanin duwatsu inda aka sami ramuka, za ka ga sai cikin rami take, inda daushi, inda ramuka. Tuttakhadhu minha al-masawik, ana samun iswaki, ana yin iswaki da ita. Al-arak shajaratun mil hamdi alwahida arak, wato ita daga cikin sunayen wannan itaciya din aka ce wato itaciya ce kamar tana ɗan yami yami haka, tsami. Ɗayanta ana kiranta al-arak, wa jam'uhu ara'ik. Isal arab. Duk ana son a gaya mana sunan bishiyar da ta hi, wato ta hi dacewa da iswaki, amma kowace bishiya in dai ba mai poison ba ce, in dai ba mai poison ba ce, ana iswaki da ita. Kowace irin bishiya ce banda mai poison. Arak da ni ban sani ba gaskiya. Eh? Eh, sai dai sayarwa, amma ba wai itatuwan ba. Ai kai kana tambayar itacen ne ko kana tambayar akwai shi? Itacen kamar goro ko kamar kaga yanzu muna samun itacen goro a Kurmi, ana samun itacen rake biran kai gora gashi nan kona Abuja. To a nan dai ban san ko ana samun shi ba, amma dai na sayarwa kan gashi nan available, har a cikin leda yake ma. Sai wa idan an datso sai a sata a cikin leda, sai a yi sealing ɗinta, ko sealing ake cewa ko? A yi sealing ɗinta kamar yadda ake sa pure water. Shine packaging? Sealing dai. Eh, shine packaging. Eh, sealing ake cewa. Na ka iya turanci. To sai ka fara. A packaging shine seal kenan, an yi seal ɗin, an yi sealing ɗin kenan. Ta. Eh, pure water me ake packaging aka ba pure water ko sealing aka yi? Sealing aka yi. Yawa to, a yawa to kaji. Ta. Daga yanzu dai mun kecere ne kan turanci. Yanzu kam. Yawa, sealing ake yi malam Munira, sealing ne, ka koyi turanci daga gare ni. Yawa. To za ka ga cewa an saka ta a cikin wannan 'yan leda haka, daidai faɗinta, daidai girmanta, an mammatsa bakin da wuta ta ayi sealing ɗinta, sai ka zo sai ka yage. In ka yage sai ka isko ta ɗanya shakaf, amma sai wacce idan ka zo ka fara ka buɗe ta, ta kashe ta cikin ledar, sai ta fara bushewa, amma sanyi gare ta liɓis. To ai ba zai yiwu ba kuma kai ko wari zai yi ƙwarai. Eh, wari zai yi. Eh. Ai ruwa, ai ka san yawon mutum chemical ne masu bala'i. Yawon mutum chemical suke ɗauke da shi mai bala'i na ruɓar da abu da zuganye shi. Shi yasa ko miya aka kawo, ka zo aka aje wannan miya, aka aje wannan miya, ka ɗauki cokali ka ɗebi loma kana sa a wannan miyar, kaga ba hannun ka saka ba, kana ci. In ka gama, in aka aje wannan miyoyin guda gobe, wannan zaka isko ta yi tsami ta lalace, saboda ɗan yawuka da suka shiga cikin wannan miyar sun zuga, sun zuma ta. Ai yawu bakin mutum yawu Chemical gani duk wani abinci da aka saka a cikin baki aka tana shi, ana haɗiye shi. Hikima ta Allah, wannan yawon yana ɗauke da sinadarin narkar da abinci da ruɓar da shi kawai. Shi yasa, amma haka ba ai da abinci ba zai narke ba. Shi yasa kana tauna wannan iswaki kan mayar a cikin leda, ya ji gumi kawai zai fara ruɓewa, sai ya tawari. Haka shi ke ai. Wasiwaku mustahabbun, shi dai iswaki ɗin nan mustahabbi ne fi auqatin kasiratin, a cikin lokuta masu yawa, ba sai lokacin sallah ba. Kama sabata ani nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar da ya tabbata daga manzon Allah, annahu kana yastaku, shi annabi ya kasance yana yin iswaki inda kulli salatin, duk lokacin da yi sallah, ko da ba zai sake arwala ba. Wa inda qira'atil qur'ani, kuma yana iswaki lokacin da zai yi karatun alqur'ani. Wa inda naumi, kuma zai yi iswaki inda zai kwanta a bacci. Wal istiqazi, kuma yana yin iswaki in ya falka. Wa inda taghayyuril fami, haka in lokacin ya ji alama bakin shi kamar ya dan fara canzawa, saboda baki idan aka daɗe ba a sha ruwa ba, ba a ci abinci ba, to kawai sai ga ya dan fara alamar tsami. To da ya ji alamar haka sai ya yi. Shi manzon Allah bai son warin baki. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ƙaramin mai tsafta ba ne, ya fi kowa tsafta a duniya. Duk wani abu na ƙazanta, to manzon Allah bai son shi, bai son shi a bakin shi, bai son shi a jikinsa, bai son sa a ko'ina nashi, sannan bai son ya matse shi ko a matso shi. Shi yasa wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa, annabi ya ce kai ya zo masallaci saboda suna da wari. Kamar irin tega ɗin nan da ake shafa, mutum ya shafa tega ko rob ya shigo cikin masallaci ya ta'addaban mutane, ya saba ma tsarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka manzon Allah mutum ne mai son kwalliya, mai son tsafta. Da haka da ya ji alamar abin nan bakinsa kawai sai ya sa iswaki kawai ya goga, ya goga, ya goga. Ya ce wasu sawa'un kana muftiran, kuma manzon Allah game da yin iswaki duk ɗaya ne, ya kasance yana cikin yana shan ruwa ne ko yana cin abinci, aw sa'iman ko yana azumi ne, aw fi awwalin nahari, farkon yini ne, aw fi akhirihi, ko a ƙarshen yini ne. Wa hiya ibadatun, ita wannan ibada ce, la takallufa kasiran. An gane ko? La takallufa kasiran, ba ta kallafawa da yawa. Faharis akhil muslim, ya kai ɗan uwana musulmi, ka yi kwaɗayi alaiha, a kanta ƙwarai. Wa kazalika inda alwudu, haka wurin arwala. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ce, laula an ashqa ala ummati, ba dan kada in matsa ma al'umma ta ba, la amartuhum, da na umarce su, bisiwaki, da yin iswaki, a inda kulli wudu, a wurin kowace arwala. Rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Wa qala Malik wa Ahmad, wa Malik wa Ahmad wa Abu Dawuda wa ghayruhum. Takhrij Miskat al-Miskat. Qala al-Albani sahih. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba dan kada in matsa al'umma ta ba, da na umarce su da yin iswaki a duk lokacin za a yi arwalla. Kenan bai zama wajibi ba. Wani Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala asiwaku mataharatun lil fami. Shi iswaki wato abu ne mai tsabtace baki, mai tsarkake baki. Mardatun lirrabbi, kuma abu ne wanda yake jawo ma bawa yarda Allah. Yana daga abin da zai sa ka samu yarda Allah subhanahu wataala shine ka zama ko da yaushe kana iswaki. Rawahu al-Bukhari ta'liqa wa wasahu Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Wannan shine gaba da muka yi cikin gabobin arwala. Wannan gaba ba sani ko gaba ta nawa ce, ina ga ya kamata, bai kamata a ce mun kasa mun manta ainihin To shikenan. Gaba ta gaba shine addalku, cuccuɗawa. Huwa imrarul yadi, in an ce dalku shine cuccuɗawa hannu, alghasilati, hannu mai wanki, alal udwi, akan gaba, shi ake kira dalku. A alal udwi al-maghsuli, tare da wato akan gaba da ake wankewa, ma'al ma'i, tare da ruwa, haka shi ake kira dalku. An gane ko? Haka, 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 to shi ake kira dalku. Wannan cuccuɗawa, eh, cuccuɗawa sunna ce, ba ma sunna bace, ta wuce sunna ba, farilla ce. Ku gane? Ma'al ma'i, tare da ruwa. Wa dalku, cuccuɗa, hay'atun min hay'atil wudu'i, sifa ce daga cikin sifofin alwala, allati sabatat anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadda ta tabbata daga manzon Allah. Fa al Mustawrad ibn Shaddad qala, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga manzon Allah, idza tawadda'a, idan ya alwala, yadluku asabi'ahu asabi'a rijlaihi bi khinsarihi, na ga yana cuccuɗa ɗan yatsun kafarsa da khinsarihi. Khinsar wannan shine khinsar, ɗan ƙaramin ɗan yatsa na ƙarshe, yana cuccuɗawa. Sahihun, qad taqaddama fi ghusl rijlayn. Wa an Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawadda'a faja'ala yaqulu hakaza yadluku. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn ya ce annabi yayi arwalla sai yana ta cuccuɗa haka, yana ta cuccuɗa, yana cuccuɗa. Ka duba ne al-Awtar. Wa anhu radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata bi thuluthi muddin, annabi ya zo da 1/3 na mudu, fatawadda, sai arwala, faja'ala yadluku zira'ihi, sai ya ci gaba da cuɗa zira'in, cucuɗawa, cucuɗawa, ita cucuɗa, ita cucuɗa, haka ake cucuɗawa. Eh, cuccuɗawa ana nihin da ruwa, shafa kuma sau ɗaya ake a wuce. Ita ko cuccuɗawa a ta maimaitawa da ruwa, shafa kuma tiu a wuce. رواه ابن خزيمة وإسناده صحيح، والحاكم بمثله من طريق يحيى ابن أبي زائدة. الترتيب على نحو ما جاء في الآية. Yana daga cikin siffar alwalan manzon Allah shine a jeranta ta daidai da ta zo a cikin aya. At-tartibu ala nahwi ma ja'a fil aya, a jeranta ta daidai da ta zo a cikin aya. Amma ma ja'a fi tartib bin nisbati lil aya, abin da ya zo na jeren arwala wanda ya zo a cikin aya shine lam yathbut laha mukhalifun, ba a samu wani wanda ya saba mashi ba. Wa hukumu tartibiha wajibun, hukuncin jeranta ta daidai da ta zo a cikin aya wajibi ne. Wakila sunna, wasu ka ce sunna ce. Raji fiqhul imami Sa'id al-Musayyab, ka koma littafin fiqhu na al-imamu Sa'id al-Musayyab. Amma ma ja'a fi sifati wudu'ihi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da zo a cikin sifar alwalarsa sallallahu alaihi wasallam, faqad ja'at ahyanan ghayra murattaba wa haka dalil. A wani lokaci ta zo ba jere ba, ya ce ga kuma dalili. Yace al-Miqdami bin Ma'ad ya karib qal, wato utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi wudu'in, an zo manzon Allah da alwala, ruwan alwala, fagasala kafai thalathan, sai ya wanke huskarsa sau uku, Tafukansa sau uku. Thumma gasala wajhahu salatan, sannan sai ya wanke ainihin fuskarsa sau uku. In ci gaba. Thumma gasala zira'aihi salatan, sannan sai ya wanke zira'insa guda sau uku. Thumma madmada, sannan sai ya shaƙa. Wastan saƙa, ya face, salatan sau uku. Wa masa madmada, kurkurar baki. Ka san yanzu wannan shi tsarin alwala annabi ne, ba tsarin aya ba ne. Shi tsarin aya ba a saba ba, amma shi yadda ya tsara shi annabi, to yana iya sabawa. Ka san jerin gwanon alwalat akwai ta aya, akwai ta hadisi. Ita ta aya ya ce ba a samu saɓani ba, amma ta hadisi an samu saɓani. Ta aya tana nan yadda take, amma ciko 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 da aka samu na sunna wanda aya bata ambata ba, to yadda ta zo a tartibance, to an samu kuma canjin haka, an samu saɓanin tartibin sunna. Ka gane maganar? Amma gundarin ita na aya ba a canza ba, gundarin na aya shi bai canza ba, amma shi na annabi to ana iya samun canji. To bari mu je, za ku gane karatun yanzu in Allah ya yarda. Amma zan ɗan sa koma baya. Amma ma ja a fi sifati wudu'i, amma abin da ya zo a cikin sifar alwalarsa, faqad ja'at ahyanan, ta zo a wani lokaci ghairu murattaba, bata zo a jere ba. Haka dalili, ga dalili. طيب. Al-Miqdam ibn Ma'd Yakrib qala utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi wudu'in, an zo manzon Allah da ruwan alwala, fa gasala kaffaihi thalatha, ya wanke tafukansa sau uku. Thumma gasala wajahu thalatha, sannan ya wanke fuskarsa sau uku. Thumma gasala zira'ihi thalatha, sannan ya wanke zira'ihi sau uku. Thumma madmada wastanshaqa thalatha, sannan sai ya kurkure bakinsa ya shaƙa sau uku. Sannan wa masa bi ra'sihi, ya shahe kansa, wa uzunaihi, da kunnuwansa, zahirihi ma wa batinihi ma, bayan su da cikin su. Wa gasala rijlai, ya wanke ƙafafuwansa, thalathan thalathan, sau uku uku. Rawahu Ahmad bi isnadin sahih, wa qala Shawkani isnaduhu salih, wa qad akhrajahu ad-Diya fil Mukhtara wa dhakarahu Albani fi sahiha. Kafin mu je ƙarin bayani da malam zai yi, amma an fahimci saɓanin sifar arwallar aya. Ya zama idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ni aka fara wankewa? Fuska ko? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai kashi huɗu, gaba huɗu kawai Qur'ani yayi magana. Sai to amma shi da annabi ya zo sai ya fara wanke hatahukansa uku, kurkura, ya shaƙa, sannan ya je ta aya ya wanke fuska. Da ya wanke fuska sai dawo ina? A'a, ya dawo hannuwa ta aya ko? Da ya wanke kaga ta aya nan jere take. Da ya gama wanke hannu sai ina? Sai shafa kai, sai da aka shafe kunnuwa. Kaga shafa kunnuwa ai ba aya bace, hadisi ne ya ce al-uzani min ar-ra'si ko? Yawa. Da nan sai me? Ba sai wankin kafa ba. To da annabi ya zo sai ya canza wannan tsarin nashi, amma tsarin aya na nan daram. Bari mu sake karanta hadisin ku ji. An Miqdam bin Ma'ad Yakriba qala utiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi wudu'in faghasala kaffayhi thalathan. Kaga tsarin arwala tana nan aiko, ya fara wanke tafuka sau uku. Kaga tsarin arwala tana nan ko? Ya fara tsarin arwala dan Qur'ani bai magana wankin tafin kafa ba, tafin hannu ba. Sai ya wanke fuskarsa sau uku, sai ya wanke zira'insa sau uku. Ai tana nan jere ko ta aya. Sannan sai ya kuskura ya shaƙa, Sau uku. Ba an koma baya ba ne? Kamar ya koma baya ne ai. Bayan wankin tafuka ai sai kurkura da shaƙawa da fyacewa. To amma sai ya jinkita sai da ya gama wankin me? Zira'ai ne. Eh? Ya wanke zira'ai ne dai. Yana gama wanke zira'ai ne salata sai dai kurkura ya shaƙa, sannan ya shafi kai. Sai ya sa kurkurar baki da shaƙarwa da fyacewa tsakanin wankin zira'ai ne da shafar kai. Sannan ya shafi kai, sannan sai ya wanke ƙafafuwansa. Kun ga ya saba. Me aka saba da shi? A wanke tafuka, a kurkure baki, a shaƙa, a face. An gama da wannan. Sannan sai a je wanke fuska, wanke zira'i, shafar kai, shafar kunnuwa, wanke ƙafafu. To sai ya fara wanke tafuka, sai ya tsallaka zuwa fuska. Ko sannan zira'i, sannan zira'i, sannan sai ya shaƙa, ya face, ya yi kurkura, ya shaƙa, ya face, sannan ya shafi kai, sannan ya shafi kunnuwa, sannan ya wanke ƙafafu. Eh, gashi na ce akwai dalili. Dalilin ake a faɗa ai. In ka yi wannan kala alwalar ta yi. In ka je kuma wajen yan izalar jaz wasu irin su abubuwan ne za su shaƙe ka. A, da kai ga wala malikiya zalla ka zo kai wasu na rasu Allah ba ka da alwala. Balantana da yan izalar Sokoto ko yan izalar birnin Kebbi na Jos suna da zahi. Suna da zahin gaske na abin ga. Allah ubangiji ya gafarta mana, ya haɗa mu da su aljanna firdausi baki ɗaya. Fa hadha yadullu ala annahu sallallahu alaihi wasallama, wannan yana nuna cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama lam yaltazim tartiba, bai lizimci tartibi ba fi ba'd al maratib, a wasu matakai nashi shi, amma shi nashi banda na aya, shi na aya ba a canza ba. Fa zalika dalilun ala anna tartiba ghayra wajib. To yana tartibi akan shi sifar aula annabi bai zama wajibi, domin annabi gashi ya saba. Wa muhafazatuhu alaihi fi ghalibi ahwalihi, amma kiyaye shi kuma cewa a mafi yawan lokutan sai yana kiyayewa, ya fara wanke tafuka, ya kurkura, ya shaƙa, ya fashe, sannan ya wanke fuska, ya wanke zira'i, sannan ya shafi kai, ya dawo ya wanke fuska, ya wanke ƙafafu. To akan wani tartibin tun ya kiyaye shi ya fi, ya ce to dalilun ala sunniyati, to ya nuna kan lalle sunna ne sosai tsare wannan ɗin. Qala Suyudi kama fi aunil ma'budi ihtajja bihi, wato ai al hadith al mutaqaddim, wannan hadisi da ya gabata ya kawo dalili shi man qala at tartibu fil wudu'i ghair wajib, cewa tartibin nan ga arwala ba wajibi ba ne, li'annahu akhara al madmadata wal istinshaqa an ghusl zira'ain, ya jinkirta kurkure baki da shaƙewa sai da ya wanke zira'insa, wa adafa alaihi bi thumma, sannan kuma ya adafi da thumma. Qala sahibul auni, ya ce hadhihi riwayatun shadha, ya ce amma shi mai abu shayi riwaya din riwaya ce shadha, la ta'aruda, wato la tu'aridu riwayat ar-riwayat al-mahfuza, ba za ta ci karo da riwaya da aka hadace ba na tsarin tartibi, allati fiha taqdimul madmadati wal istinshaqi ala ghusl wajhi, wadda ita ce mafi yawa a fara kawo kurkura baki da shakawa da faciya kafin a wanke fuska. Qultu, sai nace ikhtalafa ulama, malamai da sun yi saɓani fi hukumar tartibi fi sunan wudu'i, sun yi saɓani a wajen jerawa a cikin sunanin arwala. Amma al-fara'id, amma farillai, fa yakunu tartibuha kama ja'a bihi al-aya al-karima, farillu to yana nan kamar da aya ta zo da su. Wal afdalu wal ahsanu an nurattibahu kama ja'at bihi aghlabu ahadith rasulullah, amma abin da yafi shine mu zo da arwala kamar yadda ta zo a mafi yawan hadisai, wallahu a'lam. Amma dai tunda dai har suna ta tabbata, to ya kamata a ce aƙalla mutum ko da so ɗaya a rayuwa ta ya yi irin wannan arwalar, ya wanke tafukansa, sannan ya je ya wanke fuska, ya wanke damatsa, sannan ya kurkure baki, ya shaƙa, ya face, sannan ya shahe kai, ya wanke ƙafafun shi. Ko sau ɗaya kai da rayu da sunan manzon Allah. An gane ko? Daga kamar mun kusa gama karatun yau insha Allah ta'ala. Za mu tashi almuwala darasi na gaba. Ina ganin darasi na gaba shine darasi na 15. Tunda ni dai na mance kuma abokan karatun da sun mance. Allahu ghfir lana warhamna.
Allah ka ba mu zaman lahiya a ƙasar mu. Allah ka ba mu zaman lahiya. Allah ka ba mu zaman lahiya. Allah ka fahimtar da shugabanni su yi abin da ya dace. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka azurta mu shiga aljanna firdaus, mu huta da jari, mu huta da zanga zanga. Aljanna babu zanga zanga, wani abu sai aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.